Tauhidul uluhiyya. Akan kiraye shi tauhidul uluhiyya, akan kuma kiraye shi tauhidul ibada. Idan an kira shi da suna tauhidul ibada, hadha bi'tibar anna al-ibada yufridunahu bil ibadati, anna al-abida yufridunahu bil ibada. Wannan lura da cewa bayi na kadaita shi da ayyukansu da suke yi na ibada, shi yasa shi tauhidin sai a kira shi da suna mai tauhidul ibada, ma'ana tauhidul ma'bud allazi huwa Allah subhanahu wataala, tauhiduhu bil ibada. Amma idan an ce tauhidul uluhiyya, wannan bi itibari anna Allah ta'ala huwa al ma'luh allazi ta'allahu al qulub hubban wa ta'zima, dan kasancewar shine ila wanda zukata ke ƙauna, ke bege, ke ratayuwa da shi wajen ƙaunar wani abu, wajen tsoron wani abu. Ina fatan kun fahimta. To shi tauhidul uluhiyya ko tauhid na ibada shine ifradullahi ta'ala bil ibada, kawai kada ta Allah da mai ibada. To kaga wancan kashin farko ya shafi me? Kudurin zuci. Zuciya za ta kudurce abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wataala na halitta, na mulki da tadbiri. Wannan fa ɓangare na biyu ya shafi me? Itikadin zuci din tare da me? Domin aikinka da kake yi, in ba dan zuciyarka ta kudurce cancanta sa ba za ka yi aikin? Ashe ya shafi kudurin zuci da kome aiki. Ashe kenan da tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya, wanne ne yafi girma da kuma muhimmanci? Za a iya cewa girma da muhimmanci tauhidul uluhiyya, ba dan komai ba dan saboda galibi rigima da ta faru tsakanin annabawa da mabiyansu ta faru ne akan tauhidul uluhiyya, ba akan tauhidul rububiyya ba. Galibi inda za ka kasa kafaran da kashi 100, za ka samu kashi 90 zuwa 95 duk sun yi da tauhidul rububiyya. Waɗanda suka yi inkarin sa ba su da yawa, sai dai inkari na mukabara. Menene inkari na mukabara? A baki ka kareta abu, bayan zuciyarka ta yi da shi, san ba haka ba ne. Kawai kamar yanzu ne ce gara ta faɗi, ka ce ƙarya ne bata faɗi ba. Kaga dai mukabara ke ta tsiya. Yanzu gashi an shigo dare mun kunna fitila, ka ce bata faɗi ba, ya ce san bata faɗi ba. Kaga mukabara ke. Amma a zuci shi da kanshi ya yarda ta faɗi, in dai mutum mai hankali ne, ko ba haka ba? Yawwa. To wannan mukabara kenan. Amma in ba haka ba, duk kafirai galibi sun yi da tauhid rububiyya. Allah ya nasanta: wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su wai halitta sama da ƙasa, su ce maka Allah ne. Kaga al khalq sun yadda. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi am man yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa man yudabbiru al amra fa sayaquluna Allah. Kaga a cikin akwai al khalq, a cikin akwai al mulk, amman yamliku as-sam'a wal absar, a ciki akwai abin da ya shafi at-tadbir, wa man yudabbiru al-amra. Amma duk Allah ce fa sayaquluna Allah. To kaga kafirai na da duk sun yarda da wannan tauhidul rububiyya. Shi yasa in za ka koyar da musulmi tauhidul rububiyya sai dai bayani, amma yawanci idan ka ɗauki littattafai da ake koyan tauhidi a gida, sai ka samu tauhidul rububiyya ake koya mutane. Ka yadda shine mai halitta, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai kaza, shine mai kaza, shi abin da tuni sa Abu Jahil ma sun yadda. Wani malami ya saka a soro yana son wai sai ka yadda da wannan yanzu, ma'ana da kai har kai ci bayan ka ya wuce sa Abu Jahil. Wallahi tallahi tauhid rububiyya ake koya da mutane. Nan ka ɗauki Hayatul Islam shine, idan ka ɗauki Jawharatul Tauhid shine, idan ka ɗauki waye, duk tarkizin su akan tauhid rububiyya ne. Su dan shiga cikin tauhidul asma'i wa sifat, amma shi ma ba akan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. To daga ce tauhidullahi ta'ala bil ibada shine ake kira tauhidul rububiyya ko tauhidul uluhiyya. An gane ku? Shine tauhidullahi ta'ala bil ibada, kada ta Allah ta fuskar mai ibada.